Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sakin musu akwatin Ammi ta bi ta gefen su ta wuce. Da sauri suka bi ta suna kuka za su riƙe ta. Ta daka musu tsawon da sai da kowa ya firgita a gidan. Ta nuna baba da hannuwa da ke tsaye, kallon ta kawai yake, ta ce, "Ku wuce ku tafi wajen babanku, wallahi duk wacce ta bi ni sai na gaura mata mari, har ke Nana." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata ni da ku, yanzu ma kuma za mu ɗaura tare ba tare da wani ya gudu ba ko? Duk wanda ya ga Ammi ya san ta yi fushi yau ba na wasa ba. Tsayawa yaran suka yi, juyawa ta yi ta wuce. Farida da Nana suka rungumi Yasmin suna kuka sosai, ganin ma da gaske Ammin take tafiya za ta yi ta bar su. Daidai Ammin ta saka hannuwa za ta buɗe gate, duka 'yan gidan babu wanda ya san lokacin da baba ya maje wajen, hannun shi ya saka ya riƙe hannuwanta ya cire daga gate ɗin, ya juya ya sa all the sakata na gate ɗin, sannan ya tsaya jikin gate ɗin ya kalle ta cikin fushin soyayya ya ce, "Tunda fushi kike da ni, ai ni na ɓata miki rai ko? To bai kamata ki tafi ba, amma ba za ki tafi ki bar yara na suna kuka ba wallahi. Ko me za ki mini ki mini." Sosai Amin ta kalli baba kamar ma yadda yake kallon ta, shi fa mai hali ba zai taɓa canzawa ba ne. Yanzu bai tsayar da ita dan kanshi ba sai dan yaran shi. Idanuwanta sun yi jazo, tana kallon shi da takaici ta ce, "Ibrahim, tashin mini daga jikin gate." Cike da dagewa da kuma taurin kai na baba ya ce, "Ba zan tashi ba." Cikin fushi Ammi ta ce, "Na ce ka tashi, idan na yi losing temper na zan iya abin da zan yi nadama daga baya." A natse baba ya ce, "Do your worst, amma dai kan bara ki tafi ki bar min yara ina gani suna cikin kuka ba. Kin haife su, za ki zauna mu ci gaba da ba su tarbiyya tare har zuwa ranar da Allah zai karɓi rayuwarmu." Fashewa da kuka kawai Amin ta yi, ta shiga kai ma baba duka a ƙirji ta ce, "Na ce ka matsa min na fita na bar gidanka. Ka matsa, ka tashi na ce. Na gaji, na gaji, na gaji, na gaji da kai Ibrahim." Ba tare da baba ya hana ta ba ya ce, "Ni kuma nan na gaji da ke, ni ban gaji da ke ba. Ban gaji da zama da ke, yanzu ma na fara." Hakan ya sa babba ya kalli kowa ya ce, "Ku wuce ɗakin yaya ku bar su, za su daidaita duk, za su daidaita kansu." Yaya suka shiga har da su ma Yasmin gaba ɗaya. Babba ya mai da ƙofa ya rufe ya saka sakata. Duk ta inda Amin ta samu kai duka take tana kuka. Rungume ta baba ya tsamtsam a jikin shi, ganin babu kowa hankali ce, "Dan Allah ki haƙuri ki yafe min, na baki haƙuri." "Haba wife, ni zaki tozarta ki ce wai zaki tafi ki bar ni? Ta yaya zan iya rayuwa babu ke? Dan Allah ki haƙuri ki yafe min." Ina Ammi ba ta jin shi dan ranta ya ɓace. Ɗaukan ta yayi da ƙarfi da yaji ya tafi da ita ɗakin su, ya maida ƙofan ya rufe ya saka sakata, ya juyo za ta yi magana ya kama bakin ta ya wuce da ita uwar ɗaka. Duk gardaman Ammi sai da baba ya wanke laifin shi tas a zuciyanta. Suka yi wanka, ya fito da jallabiya don zuwa masallaci, domin ni a bakin ƙofa nake. Hakan ne ya tabbatar min da cewa sun samu sulhu, an sulhunta juna tsakankanin su. Ɗakin su Yasmin ɗin ya buɗe ya gansu zugun-zugun suna zaune, idanuwansu jazur gwanin ban tausayi kaman wasu marayu. A hankali ya ce, "Ku tashi ku je ku yi sallah." Da sauri Yasmin ta ce, "Baba, Ammi ta tafi?" Kafin baba ya ba da amsa Fari ta ce, "Baba, kai haƙuri." Da sauri na cikin tsiwon yarinta ta ce, "Baba, ka daina ma Ammin mu faɗa. Muna son Ammin mu sosai ko anti Yasmin?" Kasa amsawa Yasmin ta yi. Baba ya daɗe yana kallon su kafin a natse ce, "Ammi ba za ta ko ina ba. Na ba ta haƙuri and I promise ba zan ƙara ma Ammin ku faɗa ba daga yau. Baba ya yi kuskure, Ammi kuma ta yafe mai. Ku je ku ga Ammin ku." Ai da sauri dukkanin su uku suka tashi ta gefen shi suka fita suka wuce ɗakin ta. Daidai babba ya fito, wani kalan mugun kallo ya ma baba. Da sauri baba ya ce, "Babba." Hannu babba ya ɗaga mai ya ce, "I don't have anything to say to you. Duk wannan abubuwan da kake saboda baka son Yasmin ta aure ne ko? To bari ka ji Ibrahim, muna dawowa daga sallan nan zan kira Yasmin, in har ta aminta tana son shi zan aika min ai min binciken yaron nan, in har ya samu shaidan kirki aure da Yasmin, aurar da ita zan yi. Bana bukatan ko sisinka, mara mutunci kawai. A gabana ka ɗaga hannuwa zaka kai wa matar kamari. Kai son yara haukan ne ma to yayi maka kyau. Tsirara ka zo ka ga Yasmin da zaka wani fara ma mutane hauka." Baki ba bai buɗe zai ba babba haƙuri, kawai dai ya wuce abin shi. Amina zaune a falo, duk sun bi su Yasmin din suka shigo, duk suka tsaitsaye.
A wajen ƙofa. Kallon su ta yi, ji ta yi she is feeling ya wani yanayi haka, shi yasa bata taɓa biye ma babansu ta yi faɗa da shi a gabansu ba, dan faɗan ma na affecting yara sosai. Hannu ta buɗe musu da sauri suka yi jikinta. Yasmin ta ce, "Ammi, dan Allah ki haƙuri, kin ji? Ki daina barin maganganun baba na taɓa ki, yana son ki sosai. He did not mean maganan da yayi wallahi, kin ji Ammi?" Gyaɗa ma Yasmin ɗin kai kawai ta yi, sannan ta yi musu murmushi ta ce, "Yanzu enough of faɗana da babanmu, mun shirya, don haka ma ya isa, ku je ku yi sallah." Dukkaninsu murmushi suka yi, suka juya suka fice a ɗakin. Ta bi su da kallo tana yi musu addu'a irin ta mahaifiya. Tana zaune a wajen babba yayi sallama daga waje a natse ta ce, "Shigo babba." Shigowa babba yayi, shi kaɗai ne ya sa ya samu kujera ya zauna ya ce, "Maman Nana, babu wacce nake yabo a gidan nan akan haƙuri kaman ke. Na san halin ƙanina sarai, akan me zaki biye mishi ku yi faɗa a gaban yara da kowa?" A hankali Ammi ta ce, "Babba, ka bari, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Murmushi ya ce, "Allah ya miki albarka." A natse Ammi ta ce, "Ammi, amin." Kafin a hankali ta ce, "Babba, don Allah ka tsaya akan lamarin auren nan da kanka. Soyayyan da baban Nana ke ma yaran nan yana neman rufe mai ido, wallahi aurar da Yasmin ne baya so yayi kwata. Babba, to idan bai aurar da ita ba me zai yi? Bokon ma ba ganewa take ba, gwara ma Islamiya da sauƙi, amma wallahi shi ma wajen rubutu duk abu ɗaya ne. Ɗazun baka ga kukan da ta yi da rana ba kan ba ta rubutu, ba ta iya rubuta komai. Test ɗin da suka yi ma fa ba ta iya yin rubutu ba." Babba, to tun da dai Allah ya fito mata da miji yaro na tsatse, yana da aikin yi da zai rufa musu asiri, ya iya ciyar da ita, to me ma wannan abubuwan da yake yi yayi yawa babba. Jinjina kai babban yayi ce, "Haka ne, kada ki damu, komai na hannuna. Ni ma zan kira Yasmin ɗin a wajena ni kaɗai ta bani amsan da zan aika, shi kaɗai zan yi amfani da shi. Baba ƙarami zan aike shi ya je ya min bincike, idan komai na tafiya lafiya lau kiran su zan yi su zo a sa rana. Duk taurin kan Ibrahim bai isa ya hana ni abin da na yi niyya ba." Gyaɗa mai kai Ammi ta yi ta ce, "Bak, na gode sosai babba." Tashi yayi ya ce, "Ana jiran, ana kiran Isha, bari in tafi masallaci." Dan musamman ma saboda ita yau bai tsaya ya ji karatun Umdatul Ahkam ba da ake yi a masallacin ɗin. Baba can ya zo ta bata haƙuri, yana ta sallama ya tafi. Wuraren ƙarfe 10 babban ya aiko da yaya akan a kira mai Yasmin. Yasmin da har sun kwanta gyangyaɗi ya fara kama ta. Dan tuni ma baba ya zo yi musu sallama akan ya tafi sai sun tashi a bacci. Ya ta buɗe kofansu da sauri, dukkaninsu suka kalle ta. Yasmin ta kalla ta ce, "Ki zo, babban ki na kiran ki." A hankali ta sauka daga kan gado, hijabinta ta ɗauka ta saka, sannan ta bi bayan yaya suka fito waje. A nan waje yaya ta kamo hannuwanta cikin irin alamar faɗa ta ce, "Yasmin, dan Allah babbanki idan ya tambaye ki ce eh, ki aure abinki ki huta, ki aure ki huta ki tafi, kin ji? Yaro kyakkyawa, ga mota, ga aikin yi, me kike so kuma bayan wannan? Ba gwara ma aure ba da bakin masifan babankin nan da takurawa da yake muku? Muje muje." Binta a baya Yasmin ɗin ta yi, kirjinta na bugawa dim dim dim. Da sallama ta shiga ɗakin babban nata. Babba ne kaɗai zaune akan kujera yana kallon yaya. Ta wuce ta zauna kusa da shi. Zama ta yi a hankali a ƙasa ta ce, "Babba, gani." Murmushi babba yana kallon ta cike da so ya ce, "Na kira ki ne na yi miki tambayoyi akan mutumin da ya zo wajen ki yau." Ya ɗan yi shiru ya ce, "An ce malamin ku ne ko a FCE?" A hankali ta gyaɗa ma babba kai ta ce, "Eh babba." Shiru babba yayi kafin nan can ya ce, "Ina so ki natsu ki bani amsa mai kyau, don ko babu komai at least ke kin haɗu da Mahir ɗin haɗuwa wanda ba zai ƙirgu ba a makarantanku, ko da bai taɓa yi miki magana a makaranta ba. At least dai kin gan shi, kin san shi, kin ga yanayin halayyan shi da yanayin rayuwan shi da ɗabi'un shi, sannan kuma yau ya zo wajen ki. Don haka babba ya yi ɗan gyaran murya cike da kamala da kuma taushin murya ya ce, "Kin amince kin yadda da haɗa aurenku da Fatima? Kin amince kin yadda da haɗa aurenku Fatima?" Wani kalan faɗuwa gaban Yasmin ɗin yake, ai bata san lokacin da ta shiga wasa da yatsuwanta ba, ta sauke kanta ƙasa sai ga hawaye shar. Ya ta murmushi ta ce, "Shi yasa kaf gidan nan na fi son Yasmin, ta fi halin su na arziki, halin mutan da idan an tambaye su suna son wani ba sa ba da amsa sai dai kaga hawaye." Dan murmushi babba ya kalle Yasmin ya ce, "Ba ni amsa Yasmin, idan ba za ki iya magana ba, ki gyaɗa min kanki idan kin yarda.
Idan baki yarda ba kuma ki girgiza kanki. Shiru ta yi kafin ta kai bayan hannuwanta ta share wasawaye masu zafi da suka zubo mata. A hankali ta gyaɗa ma Baffa kai. Wani kalan murmushi daga Baffa har yaya suka yi. Baffa ya ce, "To tashi ki tafi, Allah ya miki albarka." Tashi ta ta fita daga ɗakin, ta wuce ɗakin su Farida ta yi bacci. Farida ta yi bacci, Sa'a ne ke waya da Faisal ɗinta. Wucewa ta yi wajenta ta kwanta a hankali ta rufe da bargo. Har kai kuka ta yi sosai mara sauti har bacci ya awon gaba da ita. Babba ya aika aminansa da Baba Ƙarami bincike akan familin ɗin da Mahir ɗin. Shi ma Baba da kanshi ya je layin ya yi bincike, wanda ma bai samu ko mutum ɗaya da ya bada wani bad abu a kansu ba. Sai yabonsu da ake aka faɗa ma Baba ba su san Mahir sosai ba, dan ma bai da magana, baya shiga mutane, gwara ma Ahmad. Mahir daga masallaci sai gida sai aiki. Sai a nan hankalin baban ya ɗan natsu, hakan yasa ya zo ya samu Babba ya ce shi ma bai ji wani bad abu ba a nan gaba. Gaban Baba, Babba ya ɗauki waya ya kira Baba Makaho ya ce za su iya zuwa a ƙarasa magana a sa ma rana har a yi duk abin da ya kamata, ba damuwa, yanzu kan sun gamsu 100%. Ranar Juma'a, Baba Makaho da abokanansa wannan karan banda Hamas suka zo aka saka rana tsakanin Mahir da Yasmin sati 3, dan already an ci sati ɗaya aka shigo shigowa da goro da sweet da abubuwa daban-daban, inda aka wanke musu sadaki aka aje musu ₦200,000. Na'am, an yi raha, an ci an sha, sannan suka tafi aka watse. Zaune duk suke a restaurant, an ɗan kawo musu abinci daban-daban domin suna ci, ita kaɗai ne bata ci abinci ba. Dialing wani namba take tana kaiwa kunninta. Hajjat Samira ta ce, "Ki wa Allah ki ci abinci, ki bar neman yaron nan a waya." Shafa ta ce, "Halan ma guduwa yayi." Wani kalan kallo Hajiya ta mata kafin Mahir ba zai taɓa iya guduwa ya bar ni ba saboda ni ne rayuwar shi. Ina mai tabbatar muku akwai abin da ya riƙe shi ya hana shi kirana ne. Kun san ƙasan Iran sai a hankali, amma Pablo ba zai taɓa iya rabuwa da ni ba, wallahi ba zai iya ba. Ta yi magana kamar wacce ma ta zare tsabagen tsoro, hakan ya sa Hajiya Samira ta ce, "Dan Allah ƙyale Shafa da maganan banza, ta ya ma zai gudu ya bar ta? Bata baki labarin da aka ce tana asibiti yadda ya zo ya yi nan da nan da ita ba, kuma sai da ya mata goodbye sex lafiyayye." Ta kalli Hajiya da idanuwanta ya jazo ta ce, "Dan Allah ke ma ki daina damuwa, Pablo zai dawo kuma ma zai kira ki idan ma ya samu chance, so ki daina ma damuwa. Yana nan baki iya fita ko nan da can, yanzu kuma ya baki chance ki je inda kike so. Idan kuma susa kike so ki kira wannan shashashan, duk da ma baya miki abun arziki amma ki yi manage kwasha." Kwashi ɗan dariya suka yi har da ma Hajiyan. Daga nan suka ja ta da hira ta manta ma da abun da ke damunta. A nan wajen ta kira Adamu, da gudu ya zo kamar ma ba shi ne ta ci masa mutunci a asibiti rannan ba. Wani hotel suka tafi, a nan ta je ta shakata da shi. At least dai ya ɗan samu abun da yake buƙata, ita ma kuma ta ɗan samu ta ɗan rage zafi. Karfe 7:49 AM, wasa-wasa abun na ma Yasmin kamar ma mafarki, shirin bikin su ake sosai, gashi na har an fara mata gyaran jiki. Amina bata wani kalan extra kulawa, tana mata komai da komai, abubuwa da dama tana bata wanda bata sani ba tana sanar da ita a matsayinta na mahaifiya, saɓanin wasu iyaye da suke kuskuren gagara sanar da iya 'ya'yansu halin rayuwa da kuma zamantakewan gidan miji. Matsaloli da yawa, amma dai yanzu ba lokacin yin bayani akai ba ne. Ƙorafin ya shishiga yayi yawa a gabana kuma za ku ji saƙonninku. Ammi za ta iya koya mata cikin sati 3 har an ci ɗaya. Tun ranar Sunday da Mahir ɗin ya bar gidan bai sake kiranta ba, bata sake ganin shi koda a makaranta ba. Ta karanta message ɗaya da ya mata yanzu haka sau 5,000 a school. Ta wuce ta gaban office ɗin shi ya fi a ƙirga bata gan shi ba. Bata gan shi ba. Ji take zuciyarta kamar ma ta haukace, bata son auren nan, amma bata taɓa tunanin wani ba ko jin baƙin cikin rashin ganin shi ba ko kaɗan yadda take ji game da yadda take jin na Mahir. A rayuwarta babu wani mutum da take jin yadda take ji akan Mahir. A ce wai rashin ganin shi yana ƙoƙarin ya gigita mata tunani da lissafi. Gashi abun da ya fi ci mata rai wasu ranar Sunday bai ma zo gidansu ba. Ammi har sai da mata tambaye ta ta wayance ta ce sun je wani aiki ne.
Yana zaune akan gadon Hamad ya buɗe MacBook ɗin shi yana duba emails nashi wanda Hajiya ta mai message kusan 59 akan ya kira ta, ya kira ta. She miss him, bala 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 bala. Dan tsaki yayi ya fita ya shiga important message work. Turo kofan aka yi tare da knocking, hakan yasa ya dago kanshi. Hamad ne riƙe da wasu manyan ledoji na ɗinkunan Mahir na manyan kaya, ya ce, "Ka je, baba na kiranka." Bin kayan Mahir yayi da kallo kafin nan ya juye system ɗin ya tashi ya fita daga ɗakin, ƙasa ya sauka. Dan ne kaɗai a falo yana kallon bal. Ɗakin baba ya wuce, sallama ya shiga ɗakin baba da ke zaune akan kujeran shi, ya amsa ya ce, "Mahir, ka sa rawa." A ƙasa ya zauna gaban baba ya ce, "Gani baba." Shiru baba ya yi kafin na natse ya ce, "Ya gyare-gyaren da aka yi a ɓangaren naka?" A natse ya ce, "Gobe suka ce za su gama komai." "Me yasa baka je ka ganta ba Mahir ranar Lahadi da ya wuce?" Shiru Mahir yayi ya kasa magana, Jen bai ce komai ba. Yasa baba ya ce, "Mahir, ka ji tsoron Allah, ka ji?" Gyaɗa ma baba kai yayi bai ce komai ba. Wata leda da ke gefen baba baka ya ɗauka ya miƙa ma Mahir ɗin, hakan yasa Mahir ya karɓa. Buɗe cikin ledan kuɗaɗe ya gani bandir bandir na 'yan dubu dubu, aƙalla za su kai 50. Baba ya ce, "Mahir, kuɗin nan naka ne." Da sauri Mahir ya kalle shi, hakan yasa baba ya ce, "Mahir, ban so ka yi aure da kuɗaɗen nan da kake da su na kayan maye, ina so ka yi aure da pure halal kuɗi Mahir. Kuɗaɗen gonaki na na ƙauye gabaki ɗayansu na saka aka siyar, mun samu miliyan 10. Naka 5 da Hamad shi ma 5. Ka yi amfani da su, kai da Hamad ku je gidan Malam Sani ka ba wa matan shi ita da matan Liman su taya ku haɗa akwati, don su ne za su kai akwatin. Ka ji Mahir?" A hankali Mahir ya ɗauki ledan kuɗin ya maida kan cinyan baba. Baba na tsaye ce, "Baba, me yasa zaka sai da gonakinka saboda ni? Dan Allah ka maida kuɗin a baka gonakinka back." "Baba, ina da different kuɗi outside kuɗin business ɗina, halal kuɗi a account ɗina da ke ɗauke da sunan Mahir Mahir." Ya ɗan yi shiru Mahir yayi, a hankali ya ce, "Baba, business ɗina ina da shi business account, ina da account, ina da manager da suke handling that account, ban taɓa haɗa kuɗina da kuɗin business ɗina ba." A hankali baba ya ce, "Mahir, a ina ka samu kuɗi?" Dan shiru yayi kafin hankali ya ce, "Baba, I have so many people da suka yi min kyauta ko lokacin tun kan ma na girma. Ka tambayi Hamad, tare muka yi, ina da shares da yawa a Virus Bank. Ina da share da so many organization outside Nigeria. Baba, keep this money, kaji?" Shiru baba yayi kafin hankali ya ce, "Promise me ba za ka ciyar ko ka tufatar da yarinyar nan da haram ba." A hankali Mahir ya ce, "I promise baba. Ko chocolate da na saya mata ranan is from my own personal money. Baba, trust me." A hankali baba ya ce, "Nayi. Yaushe zaka bar business ɗin nan naka to? Mahir, ka bar abubuwan nan tun yanzu kafin a kama ka. Ka ji dan Allah, ka ga yanzu aure za ka yi, ka kusa zama cikakken namiji. Yaushe za ka bar business ɗin nan? Ka bar matashi. Ka san yanzu ka bar matashi, ka riga ka zo gaɓar girma. Ka girma, girma kake yi. Ka ji?" Shiru Mahir yayi yana kallon baba, a hankali ya ɗauke idanuwan shi daga jikin shi. Baba ya koma inda yake zaune. Kamar ma ba zai yi magana ba, ya ce, "Insha Allah zan bari baba, ka dinga yi mini addu'a." Sosai jikin baban yayi sanyi ya ce, "Shikenan, zan dinga yi maka addu'a, tashi ka tafi to." Tashi yayi ya wuce ya tafi. Yau Talata Ammi ta saka ta shirya don zuwa yi ma maman Inti sallama, don daga yau ba za ta ƙara zuwa ba. Sai dai kan makaranta kawai za ta dinga zuwa Alhamis da Juma'a, sometimes da Asabar, don wani zubin ma suna zuwa makarantar Azar. Riga da siket na atamfa ta saka da ke da flowers a pink. Hakan yasa yau ma ta ƙarasa sa wannan pink ɗin hijabin da aka bata rana. Shiryawa ta yi tsaf, ta ɗauki jakanta ta ma wa kowa sallama ta fita, don yau ma baba da sassafe ya tafi aiki, kwanan nan ko breakfast baya yi. Fitowa ta yi daga gidansu tana tafiya a hankali har zuwa bakin titi, tana ƙoƙarin tare keke, wani mota ya sha gabanta har sai da ta ɗan koma baya da sauri. Wajen direba dan ya buɗe ya fito dan ya san hakan ne yasa ta haɗe rai za ta juya, ya sha gabanta ya ce, "Oga na son ganin ki, come with me." Wani kalan kallo Yasmin ta ma dan ta kalli bayan motan da yake nuna mata, da yake tintin ne glass ɗin. Bata iya gani ba, ji ta idanuwanta sun rufe da masifa, ta ce, "Ka je ka ce mai ba zan shigo ba." Who did he?
Thing he is da zai dinga bossing ɗina around her. He cause idan ya ga dama ya ganni, idan ya ga dama ya ganni, to ba zan ni ba, ba za ni ba. Da mamaki dan yake kallon ta, dan bai taɓa ɗauka Yasmin tana magana haka ba. Daidai nan wani keke ya zo, da sauri ta tare shi ta shiga. Bata ma tsaya explaining inda za ta ba, suka wuce. Dan ya koma mota ya ya ce, "Oga ta follow them." Mahir da ke baya ya faɗi strictly, babu alaman wasa kan muryan shi. Yana sanye da wani dark blue yadi, kayan ya mai kyau sosai. Ya sa baƙin glasses kan idanuwan shi, hannun shi riƙe da wayan shi yana daddannawa a bakin anguwansu. Ƙarfe 5 Maman Inti mai keke ya sauke ta. Anguwan su Maman Inti 5. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.